ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan Jimada Thani, watan shida, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratu Ali Imran. Aya kuwa za mu tashi aya ta 90 izuwa masha Allah. Abunda ayan take cewa: innal ladhina kafaru ba'da imanihim. Mutanen nan da suka kafirta bayan imani, ina da wahala su shirya. Sun mazdadu kufran, suka daɗa wani kafirci. Sun kafirce da Annabi Isa alaihi salam, suka daɗa kafircewa da Annabi Muhammad. Yana da wuya. Lan tuqbala taubatuhum. Wato Allah ba zai karɓi tubansu ba, sai dai inda suka dawo. Wa ula'ika humuz dallun. Kai, wa'annan fa su ne asalin batattu. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffaru. Waɗannan da suka kafirce, suka yi taurin kai wa Annabi Muhammad, suka mutu su ɗin nan suna kafiransu. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban. Falan yuqbala zahaban. Allah bai karɓan wani zinari nasu kowanne iri ne, mil'ul ardi, da yake cike da duniya. Wato zuwa nan da za a dinga zuba dinari, a dinga zuba tara zinari, a dinga tara zinari, sai ya cika duniyan nan. Kai, abun ma kusura za ta surantu. Ko filin nan ka kalla, yashi kawai ba wani watifa nawa zai ci. A dinga zubawa, a dinga zubawa, sai ta kai na sama ina zubowa ƙasa. A sake ƙarawa sai ina zubowa ƙasa. A sake ƙarawa sai ina zubowa ƙasa. To ta ina ma za a zubo dinari? Sai dai daga sama. To da za su tara wannan zinari ranar lahira su kai, saboda Allah ya sake su, wannan zinari ya fanshe su, Allah ba zai karɓa ba. Nan ne duniya in ka ɗiba ka bayar Allah ke karɓa. Amma idan mutum ya riga ya mutu, an rufe ƙofar karɓa. Kamar yadda za a zo a rufe ƙofar karɓar ma a duniya. Duran da rana aka ce ta bullo ta yamma ta danno gabas, to komai ya gama ɓaci. Sai dai wanda ta ritsa shi na imani, kuma za a rufe ta a wannan duniyan kafin komai. Saboda haka nan ko da za su yi ta tara zinari, su tara zinari, su tara zinari, ainihin zinarin nan, ainihin na ɗayansu ya kai cike da duniyan nan, ba za su kawo. Wala wiftada bihi, ko da zai fanshi kansa da shi, Allah ba zai fansan shi ba. Ibelin kansa da wannan zinarin Allah ba zai karɓa ba. Ula'ika lahum azabun alim. To dai waɗannan suna da irin wani azaba mai ɗan karen raɗaɗi. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mai taimaka masu.
Daga waje da za su gayyato shi ya taimake su ba su da shi. Ba a karɓan beli a can. Ko da mutum zai ba da zinariya cike da duniyan nan, babu wani mai karɓansa, babu lauya da zai karɓe shi, ko wani mala'ika, ko wani annabi. Kai, yan bidiya ko sun ɓata, sun ɓargace. Wani da ya bugi ƙirji ya ce ainihin duk wanda yake son shi ya taimaka masa zai fanshe shi, zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Zai shiga aljanna dama in yana ibada, ya ce ko ba ibada komai. Zai shiga aljanna babu azaba babu uquba ko da ya aikata duk laifin da ya aikata. Irin wannan ne kuka ce to wai shi baya karanta Qur'ani ne? To sunan shi ma mahaddacin Qur'ani. Ba zan ban riƙe ba ko a shekara nawa suka ce ya haddace Qur'ani. Amma rufe ido ya faɗi wannan magana. Ga annabi ya ce wa yarsa, ya ce wa goggonsa, ya ce wa babbansa, ya ga faɗi a keɓe ƙabilarsa, gidansu Hashimawa, ya faɗa wa anguwansu waɗanda suke ƙabilar da take sama su Ƙuraishawa, ya faɗi a dunkule Larabawa. Kowa ya tsaya ya fanshi kansa daga azabar Allah a duniya, bai iya karɓan ɗaya daga cikinsu. To amma ga haka annabi ce, kuma ya yi daidai da wannan ayan. Ko da mutum ya ba da ya je neman beli da zinariyar da ta cika duniyar nan, in yana sai beli ce Allah ba zai karɓa ba. To shi wannan a wanne addini? Ba dai annabi na faɗi, shi yana faɗi, Allah na faɗi, gashi shi kuma yana faɗi, ce a ina ka samu wannan magana taka? Allah ya gafarta mala, a gaban jama'a ya faɗi magana, kuma ina da ita a rubuce. In banda ba da ka wannan magana da ta bata, ina da ita a rubuce. To ko me dalili? Ce annabi ya bani labarin haka ɗazu, haji har da wani ɗazu a nan a Afirka. To Allah da haƙuri yake. Saboda kana idan mutum yau ba karatu za ka yi ba, za ka daka ta sima ne, siffa za ka kalla ka bi, to za ku kaɓata. Dole ka tsaya ka yi karatun da za ka samu kare ƙudurinka, kare aƙidarka. Ga ayoyin guda biyu, sharhul kalimat. Ace al-kufru, shi ma'anan kufuru aljuhudu lillahi ta'ala, ƙaryata Allah, wa takdhibu li rasulihi sallallahu alaihi, da ƙaryata manzon Allah, yi wa Allah musu, ƙaryata manzon Allah. Wama ja'a bihi min ad-dini was-shar'i, da abunda ya zo da shi annabi Muhammadu kenan na addini da shari'a. Shine ma'anan al-kufru, al-juhudu lillah wa takdhibu li rasulillah ba'da imanihim, ay irtaddu anil islam ila al-kufr. Sun ridda, ma'ana sun koma baya, suka koma al'adu bayan sun shigo cikin musulunci. Ki irtidadi, komawa baya daga musulunci. Ya shigo cikin musulunci, ana tafiya da shi rumai-rumai, ya noke ya noke ya koma baya, ya bar musuluncin ya koma al'adarsa. Ad-dalluna ma'anan shi al-mukhti'una tariqal huda, tariqul wanda suka kuskure hanyar shirya. Sai kalmar mil'ul ardi, ma yamla'uha, abunda yake cika ta mina zahabi, na zinariya. Wanda ko suranta cika duniya nan da zinariya, ai surar kawai ma zai ba da wahala. Ko da kara aka ce za ka cika duniyan nan. Wannan mil'ul ardi kenan.
Walau iftada bihi, da zai fanshi kansa da shi ba za a karɓa ba. Don ba dan adam ba, ƙasar da dutsen shi ya yi shi, in ya ga dama ba zai duniya ta zinariya ba. Ga aljanna can ta zinariya, wacce ta azurfa, wacce ta kaza, wacce ta kaza. Walau qaddamahu fida'an li nafsihi minan nari, da zai gabatar da shi fansan rayuwarsa daga wuta, ma qabila minhu. To wa'ina su ne kalmomi masu wahala a ciki, ana ganin wajen guda biyar. Guda biyar. Idan mutum ya samu wa'annan, to cikin fassarar za ta miƙe masa. Alkufuru ba da imani, aw dalluna, mil'ul ardi law iftada bihi. Ga saƙon da ayat take isarwa, abunda Allah yake neman mu a wannan ayoyi, kiran da yake mana, abin da yake neman mu aikata shine aka ce labarin ba baƙo ne ba, ci gaba ne, an yi mai kwatankwacinsa. Ma zala siyaku, wannan siga ta Alƙur'ani ba ta gushe ba, fi ahlil kitabi, magana ake da mabota littafi. Sai dai al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbab. Idan an ce ana magana da Yahudawa, ana magana da Kiristoci, da duk wani mai aiki kwatankwacin irin aikinsu. Aikinsa ga tawaye, aikinsa gaddama, ƙaryata addini, murda abun lamarin, to shi ma ta shafe shi. Wa huwa huna, amma a nan khassa fil Yahudi khassa. Idh akhbara ta'ala anhu, saboda dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari daga Yahudawan nan, annahum kafaru ba'da imanihim, kafaru bi Isa wal Injil ba'da imanihim bi Musa wat Taurat. To sannan kuma ce maka wai ga wata jama'a ta taso a duniya tana ba a kafirta ba Yahudi. Ko? Ta ina aka samu haka? Amma dai in ka ce ba a kafirta ba Yahudi, sai mu ce a addininka, ko kuma wani addini ka je ka samo shi. Amma a addinin Allah wanda ya zo ta hannun Annabi Muhammadu, ya ce musu kafin innal ladina kafaru. Ya za a yi karo da Ƙur'ani? Dama sun ce za su bi Ƙur'ani su sassaƙe, wai za su haɗa addini a wuri guda ɗaya. Eh to sai dai ka haɗa wanda za ka haɗa, amma ba za ka iya haɗuwa da musulmi ba. Musulmi kan yayi bara. Allah ya ba da labari kansu annahum kafaru ba'da imanihim. To wanda suka ɗauko kwangilan ba kafirai ne ba, me za su faɗi ana? Kafaru bi Isa, sai dai da yake galiban wanda ake yaudara a wannan masu karatun tarjama, sai dai kuma da 'yan kwangilan wanda kwantarak ɗin suka karɓo, ga abun da za a ba su, ma ga abun da aka ba su, ko sun ci nasara ko ba su ci nasara ba, su je su yi aiki, sannan kuma ga abun da za a ba su bayan sun ci gaba da yi. Wal Injila, sun ƙaryata Injil, littafin Annabi Isa, ba da imanihim bi Musa. Maimakon zuwan Annabi Isa su ƙyale Taurata, su ƙyale Annabi Musa, su dawo su koma bayan Annabi Isa, kuma sun sani sarai annabin Allah ne. Suka yi masa, suka dinga masa ma bita da ƙulli, cewar shi ba annabi ba ne ba, hasali ma abun babu daɗin faɗi. Sai dai karatu ne ba yadda za a yi, bai Yahudi cewa ɗan zina ne, mahaifiyarsa mazinaciya ce. Saboda kala ijba da imanihim bi Musa wa Taurat. Sun mazdadu kufran bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wal Qur'an. Falan tuqbala tawbatuhum illa idza tabu bil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ainihin wal Qur'an. Kafin mu shiga ciki akwai nahar. Yana أورد القرطبي رحمه الله إشكالا. قرطبي الله تعالى يجيك أنشي يكاوني مسألة أنا قول لن تقبل توبتهم. Kaga sai ya dinga wahamin kwata-kwata ba a karɓar tubansu. Ma'al ilmi, tare da akwai ilimin annallaha ta'ala ya qabalu taubatal abdi ma lam yughargir. Allah baya karɓan tuban bawa sai dai in ya kai gargara. Gargaran mutuwa, zai mutu yanzu ko an jima, yana ta suma, ina ta kaza, ko a shi a jikinsa ma ya san zai mutu. Alamomin mutuwa sun tabbata gare shi a lokacin, ko ya tuba Allah baya karɓa. Ko wancan Bayahude da ya yi musulunta a hannun annabi, ai bai kai gargara ba ma a lokacin. To saboda haka nan wannan akwai ɗaure kai. Ya kabalu tawbatal abdi ma lam yughargir kama sahha fil khabari. Wa kaifa wa huwa al-qa'ilu, ya shi ya ce wa huwa alladhi yaqbalu tawbata. Kuma shi fa Allah shine ya ce shine mai karɓan tuba an ibadihi. Wa ya'fu an sayyi'ati, yana rangwame daga zunubai. To amma nan aya ta ce ba a karɓa. Wa zukira salasatu ajwibatin. Wannan magana ai an gane matsalar. Ce ba zai karɓi lan tuqbala tawbatu. Gashi an ce annabi ya ce ana karɓan tuba ba a kai gargara ba. Ga Qur'ani kuma ya siffata Allah ya kabalu taubata. Ga mai gajeren tunani sai ya ga an yi karo. Ba a yi karo ba. Idan ka zo ka ga irin wannan Alƙur'ani, ka tambayi masana. Ka yi isa nazari haka, ka sa ƙur'ani gaba ka dinga karantawa, ka ce za ka fitar da abu da kanka, za ko ka halaka kuma ka halaka ɗin. Labudda ka koma fassaran aya da aya ko fassaro aya da hadisi, kai kama zauna gaban malami tukuna. Amma ka ce za ka yi koyi da kanka, a addini ba a koyi da kanka. Ko a Hausa aka rubuta makan ka tashi yanzu za ka ga da wuya ka yi shi daidai. Labudda ka koya a hannun ɗalibai, a hannun malamai. Annabi kansa ka gafa sallah aka koya masa. Aminci ya kai amincin da sai da aka kira shi can. Amma bai da ya tashi yin sallan sai da Allah ya turo jakada daga can in nuna masa ga lokacin farkon azahar ga ƙarshen ta. Kwanuka aka yi ana wannan. Yau ka ce za ka ɗauki ƙur'ani, za ka buɗe intanet, ka yi karatu da kanka, ai ko za ka zama yanta. Za ka hau kan ɓata, iyakacin ɓata. Da aka ji ɗalibai na ruɗar da bayan Allah na ce ba komai da na manta da su, za ka bi ga karatun Usaimin, ga karatun Abubakar, ga karatun waye, ga karatun waye, duk da karatun suna tara sauri guda ɗaya, ba sai na je makaranta ba. Za ku kama hanyar ɓata. Wa zakara thalathatu awjuh ajwibatin a nan. Al-awwal annahu la yaqbalu tawbatuhum inda al-maut. Ashi kenan magana ta. Da aka ce lan tuqbala taubatuhum, ma'ana la yaqbalu taubatuhum inda al-maut. Ai magana ta fita. Kama huwa nassul aya. Hatta idza hasara ahaduhum hadara ahaduhum al-maut. Har lokacin da mutuwa ta zo ɗayan su, qala inni tubtu al-ana. Wannan ba a karɓan tubansa, kamar yadda ba a karɓi tuban Fir'auna ba. Da ya kalmar shahada, ya yi imani da wanda banu Isra'ila ya yi imani, aka ce masa yanzu. Yanzu za ka yi, ina ka gama halaka. الثاني نبي أنها لا تقبل توبتهم باء كربان توبانسو التي كانت قبل كفرهم، wanda ta auku kafin kafircinsu. Ai da sun musulunta. To wannan musuluncin da suka yi kafin su kafirce, ai kaga kafircewansu ya rusa wancan. Ba za ka karɓi wancan tuban ba qabla kufrihim, li'anna al-kufra muhbitun lil amali. Ai haka ne kun duba. Musulunta suka yi, suka baro kafirci. Suka musulunta da Allah ya karɓa, suka tafi rimi rimi rimi, suka koma suka ridda. To wancan musuluncin tuban da suka yi ba karɓa ba. Sai dan sun ƙara da tuban.
Shi ma kaga hanyar fita ce. Babu karo a Alƙur'ani, sai dai kai kai karo. Sai dai dan abun da ake baka shawara, maimakon kai tunani ka bi, in kai tunani ka tambayi masana. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Maimakon ka tafi kana da ai Qur'ani akwai tukka da warwara. والثالث na uku annaha la tuqbalu wa hum musirruna ala al-kufri. Ba a karɓan tuban nan har dai suna nan akan kafircinsu. Aina akwai wani abu ma ko mu a tsakaninmu, sai mutum ce ya tuba daga cutarka kuma ina nan akai, ka karɓi tuban shi? Mutum ne ya kunduma maka, musamman ce maka ɗan kasuwa ne, ko kana da makaranta, ko kana da wani abin nan haka, wata mu'assasa taka, ko wata cibiya ta kamfaninka, mutum ya kunduma ma sata, sai ya ci gaba da yin satan. Wannan ka gani bai gaya ma sauran ba. Kaga ba ka karɓar tubansa. Zai zo da rantse-rantsensa na ƙarya, a me yake ka ce, ai shi kaza kaza, wannan abu ma dai shedan ne, tun da yake bai taɓa riyawa za a yi haka ba, wannan abu da Allah ka ƙyale, ai ka gaban taɓa maka kaza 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 kaza. Sai ka ga kuna zaune, sai malam Bahaushe sai ce maka je ka, in aikin in me za ka sake, akwai wani abu da ake faɗi, in halinka ne je, in halinka ne za ka sake. Malam sai kuwa sake, sai ya ga ya sake. To ya za ka karɓi wannan tuban? Mutane da ba sa duba abubuwa, idan misalin kai fushi da ɗanka misali, ko kai fushi da matarka, ko kai fushi wani abu ya haɗo ka da wani, sai su dinga ce ma kai haƙuri. Ai ya tuba, shi ko bai tuba ba, ita ko ba tuba ta yi ba. Daga nan sai a dinga jingina ka, ba ka da haƙuri, ba ka da kaza, kana dai cewa ai haƙuri. To ai ba tuba ta yi ba. Shi wannan yaro ba tuba ya yi ba. Ka ba shi lokaci ka ga tuban shi tuko. In ya tuba taubatun naso, shi kenan ne. Wannan mutum in ya tuba taubatun naso, amma yau ya tuba ya sake ƙara wani abu, ya sake damfarar ka. Can ya tuba ya ƙara wata damfarar, ya za ka tuban shi? Wa hatta anta la taqbalu tawbatu. Ba karɓan tuban shi. Amma inda zai yi taubatun naso, akwai alamomi da dama wadda ba a rubuta ba, amma taubatun nasuhu zai wahala ya tsaya ga wannan aikin kaɗai. Ce gaskiya wani, gaskiya zan gaya maka, banda wannan na sha cutarka. Ni da za a kashe ni yanzu ban iya tuna adadin cutar da na yi maka. Amma na ga wuya, na ga lamari ya zo mini. Daga wannan na yi ma alƙawalin Allah ba zan ƙara ba. Ka duba, ka je ka dawo, ka ga dai Allah ne dai fito maka da shi wannan karan. Ya ce ya cuce ka da yawa, kana ce to je ka, zan gani a aikace. To shi kenan ko sai koyi barin a aikace. Bayan ya faɗa ma ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma wancan bai fa ma ya yadda ya yi ba. Kila sai an taro an ce zo ba shi haƙuri. Sannan ce to ka haƙuri. Kana ga in kai ne ya cuce ka ta cutu, za ka ƙyale shi a haka? Ya zo a fusace, a hargitse, cewar to shi kenan na amsa laifina na yi. A ciki za ka su baki duk ma abin da aka ce na yi ko da ya fi wannan. Kaga wannan ma fa ya faɗi ne kawai. Me ake matsala? An ce in baka baki, to je ka ka yi haƙuri, ka yafe. Kai, kana da wayo, kina da wayo, shi ma fa yana da shi. Duk irin wani wayo da ka sani an maka, an halitta maka, Allah ne halitta maka, eh, to ya halitta wa wani irinsa. Ko kuma ma na wani ya haura naka. Shi isa in za ka yi gaskiya ka fito ka yi gaskiya. Ba mamaki wannan gaba ta uku nan ba a karɓan tuban mai zama dama musirru. Mutum ne zai ce maka ya musulunta, sai ka tsince shi wurin kiristoci nan, ka sake tsintar sa can, ka sake menin ɗinsa ta nan, ka ga kuna zaune da shi duk komai nashi. Sai abubuwa Maganan da take fitowa a bakinsa ma ba ma abin da ake ciki ba ne take fitowa. Mun yi wani pastor da ya musulunta, ya biyo wasu daga Abeokuta, ya zo aka ba shi masauki, ya zo ya zauna nan. Ana ciki ya ga ce yi mai haka malam ya ce me isa ba ku yadda da wanda baya sa hula? Na yi shuru na ce wannan turo shi aka yi. Inda Allah zai bani sa'an shi. Ga wani yaro ya zo daga Kafancan. Shi kuma da ya tashi sai irin shiga su ta can. Ga su ma ya ajiye. Ga rigarsa ƙugunsa a waje. Ga wandonsa ce ba ma yadda da wanda baya sa hula. Irin wancan. Da kallace irin wancan. To gashi nan ɗana ne. Ya tara su ma ya zo a layi. Duk abin da ya zo a layin tambayan da zai maka sai ya kawo maka tambayan an ce ko kaza, kaga wasu tambayoyi ne da ya rubuto su. Yana yin su ma a makance. Ai da ya kamata ya dan duba. Ya tara su masa sosai ya gyara ta. Sannan wandonsa irin wannan rigar da ana sun kuya za a yi sallah sai kaga kugu ya bayyana. Sai na ce irin wannan ka gan shi nan ɗana ne. Sai ce eh to wannan ma wannan ma. To haka za da ta'rifan nan bi lahnil qawl. Ai wannan shine lahnul qawl. Yana faɗi saboda an shirya masa tambayoyi ko ya shirya tambayoyi musulmai kaza ne, musulmai kaza ne. Yi min wannan tambaya ta fi biyar. Zai zo ranar Juma'a sai an yi kamar ƙarfe 2 daidai da za a fara sallah, tun da huɗu mu kun san muna daɗewa. Daga nan zai fita kamar zai sake alwala. Sai a ji labari ya bi ta bayan asibiti ya tafi abunsa. An kama shi da wannan ya fi so uku. To haka kaga musirruna alal kufr. Kaga wannan a zahiri ba da za mu yi da shi. Sannan ba ma wani bin sa muka yi ba, wani bi na ku zo ku gani. Oh, kawai dai irin fishe ɗin nan. Ai kuwa ne kun san masallacin nan da jama'a. Kuma da yadda aka riƙe su. Duk kana ganin kan ba wanda ya san da kai, amma sai ga wani ikon Allah cikin yan masallacin nan akwai wanda ya sa ido a kanka. To wannan ba a karɓan tuba su muddin suna doge. Almuhimmu a nan mutane masu laifi, idan kai laifi ka tsaya ka wanke zuciyarka tsakani da Allah. Ko da cutar mutum da kai baka da abin da za ka biya shi. Ka fito fili wane ko dai ka ƙyale ni akan aikin nan ko ka sallame ni, duk ma abin da aka yi na fa cuce ka. Wannan wanda ka kama kaɗan ne, nema kaza, nema kaza, amma na yi ma alƙawalin Allah ba zan ƙara ba. To shi kenan ya rage naka. Za ka bashi wani ɗan lokaci ne? A'a, menene dai an barka da fasahan ka, kai ka san yadda za ka samu ka ce a'a ka yi haƙuri ba zan iya zama da kai ba. Yanzu na zauna da kai zan dinga tuhumtar ka, kaga ba daidai ne ba. Qultu, kuma wasu wai abin da suke gudun faɗin gaskiya, kada ka faɗi gaskiya kore ka. To sharaɗi ne in ka faɗi gaskiya a barka? Ai ba sharaɗi ne ba. Ka samu ka kuɓuta a lahira. Yace ya yafe ma, har ga Allah ya yafe ma. To shi kenan sai ka tafi. Ka nemi wani wurin ɗin domin menene ba za a kama ka a lahira ba har ya riga ya yafe. Ka ci gaba da ba wa Allah haƙuri. Allah na cutar da bawanka, na cuce shi, na cuce shi. Kuma Allah ka fi ni sani, na je wurinsa na ba shi haƙuri. Ya ce ya yafe min, to ina roƙonka a matsayin na cuci bawanka ka yafe min. Tunda na san wannan bawa naka ba zaman kansa yake ba, yana zaman ka ne. Ya yiwu ya yafe nashi kai kuma baka yafe ba. Kai mai saɓo laifi biyu ne a kanka. Ka saɓawa in ka cutar da mutum, ka cutar da shi, ka cutar da mai gidan shi. Mai gidansa Allah ya halicce shi, ya ɗora shi akan aiki, yana kan aikin da yake wa Allah ka je ka cuce shi. To kaga ya yafe ɓangarensa ne. Can kuma ya rage tsakaninka da mahaliccinsa, nan ma dole ka neme shi tunda ba zaman kansa yake ba. Masaruna alal kufri. Qultu sai na ce wa hadha amsaluha. Ka gani malama shi ya zaba ya ce wannan shi fi su duka.
Ya fi wanne wajhul awwal annahu la yaqbalu tawbatahu inda al-maut. Ya fi na biyu la tuqbalu tawbatuhum allati kanat qabla kufrihim li'anna al-kufra mubtilun lil amali. Na uku annaha la tuqbalu wa hum musirruna ala al-kufri. Yace wannan ya fi su duka. Wannan fiskar ya fi su duka. Kamar yadda ma ina nan asali ma tsakaninmu da jama'a ma haka ne. Wa hadha amsaluha wa huwa ma zakartuhu fi tafsir al-aya, wanda a can ciki ma an ka duba shi na kawo. Wallahu a'lam. Na'am, sai mu je cikin tafsirin ku. Thumma zdadu kufran bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Farko sun kafirta da Annabi Isa, sai gashi aka aiko Annabi Muhammadu, daruri su riga kowa miƙa wuya. Wal Qur'anu da Alqur'ani, falan tuqbala taubatuhum, ba a karɓan tubansu illa idza tabu bil imani bi Muhammadi. Dole in ka tsaya kan ayan nan ita kaɗai ta yi ma dindindin ko falan yuqbala min ahadin tawbatuhum din mil'ul ardi dhahaba walau iftada. Wal Qur'anu da Alqur'ani bi Muhammadin wal Qur'an, lakinnahum musirruna ala al-kufri. Kaga na ƙarshe ya ɗauka. Masu dogewa ne akan kafirci ainihin bihima. Waye na ɗayan? Muhammadu Rasulullah. Ne na biyun Alƙur'ani. Fa kaifa tuqbalu tawbatuhum? Wai to yaya ma za a karɓi tubansu a wurin Allah? Ya za ka karɓi tuban mai tuba gare ka ne bai daina cutar ka ba? Ku ga mai bin hanya. Mutumin nan bai daina cutar ka ba, matan nan ba ta shirya za ta daina cutar ka ba, ya za ka karɓi tubanta? Ta wani hanya? Idan ma'a israrihim alal kufri, tare da dogewansu akan kafirci in wa'annan ne. Walidha akhbara ta'ala annahum humud dalluna al-baliguna ab'adul hududi fi dalali. Su wa'annan mutane wanda suka dage akan laifinsu ɗin nan su ne fa batattu. Kamar cewa aka ce su kaɗai ne batattu. Wanda albaliguna sun kai ƙololuwa ab'adul hududi, mafi nisa wajen barin hanya fi dalali. Wa man kanat hadhihi haluhu, ai duk wanda wannan shine halinsa, namiji ne ko ta mace ce, wallahi ya tuba bai tuba. Almusirru ba wala tuqbalu tawbatuhu. Ko a mu'amalar duniya ba a karɓan tubansu. Idan aka karɓi tubansu irin wannan mai laifi, sai dai in ba kayan mutum ne ba. Ka san ba kayan mutum ne ba, an haɗa kai da shugaba, an ba shi ɗan wani abu, to daga nan sai ka ga in ya tuba shugaban sai karɓa, don ba kayan shi ne. Amma da kayan mutum ne bai karɓa. Yasa ba Hausawa masu iya maganansu suke cewa kyauta da abun wuni mugunta. Ko abin ya riga ya shige ku ne ba kwama yadda karatun yana wani wurin kamar kun tafi wani wuri. In dai a baka kaya ka je ka riƙe shi ka dinga ɗauka ka ba wannan ana an gode ran kai daɗe, wannan ka ɗauka ka ba shi an da kai ma je ka kawai babu komai, zan je wuri kaza yi tafi abin ka kawai babu komai maza ka dawo, wannan i kaza gobe ba zan zo ba ka ce a ba komai kenan kai ƙoƙari ka wannan ina wani sai ya fita nan nan. To wannan sai ka jira irin wannan mai wannan shugabanci ƙarshensa. Kamar ainihin yadda muka yi magana ɗazu a huɗu ba ko cikin hadisi na khamsun bi khamsin, khamsun bi khamsin, abubuwa biyar na faruwa idan aka aikata abubuwa guda biyar. Kuma yanzu in ka duba abubuwan nan biyar ɗin nan babu wanda bai auku ba, su kuma sifofin suna nan ba wanda bai auku su ma cikin su, kowanne ya tabbata. Khamsun bi khamsin. Ya zanto kayan wani ne ka dinga kyauta da shi, Ka ɗauka ka ba wannan. Wancan ya yi kwaba ka je ka abunka. Wancan ke ba komai tunda yana da ladabi. Ka gan shi nan in yayi laifi zo ya zauna ya ta marere cewa, ya ta marere cewa to je ka. Sannan da na gode, na gode, na gode, na gode da kayan wani. Inna rabbaka labil mirsad. Ka tabbatar kana da imani dai ka yadda dai Allah na ji ko, to ya ji maganarka. Ba kamar yadda zaka musu wa mai kayan ba. Allah na gani, ya riga ya ganka. Sai dai in baka yi imani da Allah ba. Ran ya zanto baka yi imani da Allah ba, ka riga ka zame ka bi su Aflaton, kana bin su Ibn Sina, to shi kenan zaka je ka tarkokinka gaban ka gadi ba Allah. Amma musulmi kake ka yadda akwai Allah, to akwai matsala gare ka. Allah ya riga gani, ya ji, kuma ya sani, kuma ina da ikon dawo da waɗannan dalilai duka. Idan za mu sa kanmu gobe kiyama, don waɗannan siffofi sun tabbata cikin siffofinmu kullum idan ana wannan karatu. Ba ni ne nake baka shawari ka sa kanka ciki. Ibn al-Qayyim ya yi magana ya ce kullum idan ana karatu Qur'ani akan ka yake. Ko waige waige kar kai, kai ma kana ciki. In kana son ka gane Alƙur'ani ka fassara shi akan ka. Ki fassara shi akan ki. To lokacin da menene ayan can ta cikin suratul abunan liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a.
إن في ذلك لذكرى لمن
Inna fi dhalika liman kana lahu qalbun inna fi dhalika la dhikra. To kullum wannan zaka ɗauka inda ranka a zuciya ba rai ba, a raye yake ran a zuciya ba ta mutu ba. Amma an zuciyarka ta riga ta mutu, ina tabbatar maka baka jin wannan. Kamar yadda wanda ya saba bai da kunya, duk abin da zaka ga masa ya fashe da dariya. Kai kana ga kai masa gurguza, kana gaya masa maganganun da maimakon kawai ka ga ya fara hawaye sai kyalkyale da dariya, ce sai dai haƙuri da mu. To wannan sai dai ka rabu da shi, amma ba zai gyaru ba. Ya riga ya yi nisa, zuciya ta riga ta mutu, ta mutu. In irin wayannan Allah jarabce ka da irin wayannan jama'a, to gaskiya to ka shiga matsala. Yanzu sai dai kai ta kanka. Ba dai da karantar da su za ka yi ba, ba dai na ba su shawara za ka yi ba, amma Allah ya jefa ka cikin jarrabawa, mummunan jarrabawa. Za ka yi mummunan rayuwa. Sai dai a ƙarshen ka dage ka samu aljanna ka huce. Da irin waɗannan mutane wanda suka wannan gangaren ba sa gyarawa, kwata-kwata ba sa gyarawa. Sai dai abin da don haka nan wannan magana kar ku tafi da ita wani wuri. Idan ana karatu kar ka ɗauki wannan karatu ga wani, fassara shi a kanka. Ina fassara shi ne a kaina, to kuma ku ɗauke shi a kanku. In Allah ya taimake ka za ka yi hango matsalolinka tsakaninka da inda kake makala-makala. Tun da kowa yana makala-makala da yake yi, wani babban makala-makala, wani ƙaramin makala-makala. Za ta kubalu taubatu. Don in dai mutum wanda za a ce to yanzu ya za wani mutum ne ba zai wannan cuta ba, ai wannan ya zama jiki. Zamewan abu jiki bai nuna halal ba ne ba. Ku sani, ku daɗa sani, ku ƙara da yaƙini. Allah ba a tsara masa, a bashi ya bi, a ce ka yi haƙuri Allah zamani ya canza Allah. Da kuka da komai yanzu ya Allah ba yadda za a yi zama sai mun hana wannan abun Allah. To wallahi malam Allah ba ya karɓa. Dole kai ne bawa, kai za ka bi Allah. Ko mutum ne zai ce maka yana magana kan ɗanka, ce to yanzu kai ina tambayan ka tsakani da Allah, ni ne i kamata in bi shi ko shi ne ya kamata ya bi ni? In ya ce shi kamata ya bi ka, ce ta tashi ka bani. Ko zai zo maka magana kan matar, to yanzu misali ina tambayan ka tsakaninka da Allah, ni zan bi abin da ta tsara ko ita ce za ta bi abin da na tsara?
Ce a'a, ita za ta bi. Ce to shikenan an gama. Je ka ba ta haƙuri kai, amma ba ni ba. Je ka tarbiyyantar da ita ta gyara, ko ka tarbiyyantar da shi ya gyara, in ya zo zan karɓe shi. Izo yi biyan da na tsara. Shi ke na san mutum tare. To kai ma ba a yi maka ba, ka yi wa Allah haka. Sai dai Allah ya yi haƙuri, yanzu babu yadda za a yi. Man riga ya zama jiki, in abin ya zama kaza, ya zama kaza. Shi kenan. Da tarawuna thumma qarrara masirahum. A aya ta 91, saƙon da take isarwa ta tabbatar da makomansu bi qaulihi azza wa jalla. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba. Yuridu yawm al-qiyamati. Ana nufin in sun je alƙiyama. Ma annahu la mala yawma idin, tare da a can babu dukiya kwata-kwata, in ma da dukiyar ba ta aiki. Wanda gobe kiyama in aka juya kasa za a ga dinari ga sunan, kaga dinari kawan filan nan. Barawa ya kalli dinari na ce, oh, akan wannan aka yanke min hannu, ashe ma ba a son shiga shi a banza. Ƙasashe da suke faɗa ce, oh, akan wannan ne na jagoranci rundunoni muka dinga kisan kai, yau gashi a nan a banza. Saboda wannan ne aka aikata, akan wannan ne ya raba ni da dangi na, yau gashi a banza, ko taka shi ake ana wuce gobe kiyama. To a can ba dukiya. In ana bin ka kuɗi ka cuci wani, to je ka biya shi yanzu nan, ko kai masa alkawari za ka biya shi, ko kuma a ainihin ka roƙe shi ya yafe ma, ko ka ɗauki nauyi za ka biya, shi ne laifi ba. Amma ina ba za a yafe maka ba, tunda ka riga ka cutar wannan haƙƙin wani ne ma, to haƙƙin Allah ma ka mutu a kai. Saboda haka nan dole sai ka biya tukuna. Ana bin ka. In kuma har ka tsallaka, ainihin Ibn al-Qayyim ya yi maganganu masu matukan fa'idanci. Ku ɗauki wannan magana ku haɗa ta da shi. Ya kawo shi a Iksir taƙaicewa da aka yi, yana nan kuma a babban littafin Madarijus Salikina. Akwai hanya huɗu da ake karɓan tuban mutum a duniya. Har bai karɓu ba hanya huɗu ɗin nan, to akwai wasu hanyoyi a kabari ana karɓan tuba a can. Akwai laifin da ya kai ba zai karɓu ba sai da filin tashin alkiyama. In ko mutum ya tsallake filin alkiyaman nan ba a karɓi tuban ba, a kankare masa ba wannan, to tabbas sai ya shiga wuta. Ko ya dawwama, kila ba zai dawwama ba, amma wannan wuta dai sai ya shige ta. Duk da wancan musun tafi wannan. Wanda to wannan kaga wutar da ke narkar da ƙarfe, wutar da in an jefa masa dutse ya narke, ai wuta ta kai wuta, wannan wutan sai ya shiga cikinta. Wayannan laifuka sai ku je ku duba da kanku. Iksiru ɗin gashi nan, madarijin gashi nan, lokaci ba zai ban mu a lissafta su ba. To saboda yuridu yawmal qiyamati ma annahu la mala yawma idin, sai dai da ibadodi ake biyan mutane. Walakin min babil fardi, wannan kaddarawa kai ake a can ɗin nan ba za a karɓa ba, amma ba a ma karɓa. Kamar kaddara aka ce idan wanda ya karyata ayoyi zai shiga aljanna, to raƙumi zai bi ta kafa allura. Siffata abu da mustahili ba za a yi shi ba ne. Har wanda ya karyata ayoyin Allah zai shiga aljanna, to kuwa raƙumi zai kulle ta ƙofar allura. Kaga nan yana nuna ma duk wanda ya karyata ayoyin Allah ba zai shiga aljanna ba kwata-kwata. Ko da wani ya zo ma ya ce ma za ka shiga aljanna, ya ruɗe ka, wallahi ya ma karya. Za ga ka dawo ka imani, kuma wannan ba malamin addini ne ba, ka rabu da shi, ka nemi malamin addini da za ku zauna da shi. Duk da na san kamar yadda aka faɗi magana shekaru da suka gabata ma, shekara 700 kenan, Ibn al-Qayyim ke cewa malaman addini sun yi kaɗan.
Mutukan kaɗan. A duniya ba abun da ya fi zama kaɗan irin malamin addini. Shi fi komai wuyan samu. Ba malamin larabci ba, ba malamin kwalliya ba. Oh, malamin addini wanda zai faɗa ma gaskiya bai da buƙatar dukiyarka sun fi komai wahala. Yasa ya ce in ka samu malamin addini ka riƙe shi da kyau, da wuya ka samu irinsa. Wannan min babil fardi wata qadiri la ghair kawai. Falau anna li ahadihim mil'ul ardi, inda ɗayansu na da lodin duniyan nan zahaban da zinariya. Wa qabila minhu fida'an li nafsihi min azabillahi. Ya aka karɓa wa qabila fida'an li nafsihi minhu, aka yadda ya fanshi kansa da wannan dukiyar nan wanda ya cika duniya da ita min azabillahi, wallahi da ya fanshi kansa da ita. Yau ka ga mutum inda yadda yake son dukiyarsa. Ko mutum ne aka ce masa ya tsandara gidansa, aka ce fita daga wannan gidan za mu yi masallaci a wurin, ka gani. Ba inda za ku yi masallaci sai a gidana. Ce a Allah zai baka aljanna kila i baka kaza in don Allah ne, in dukiyar ta halatta ya bani ta wata hanya, amma ba wani hanya ba. To sayarwa masallaci ba zan sayarwa masallaci ba. Masallaci ba zai sayar da tsada ba. Ni ko na son sayar da tsada. Shi ikon Allah. Za a je gobe kiyama za ka yi fata wannan gidan da bayar da shi kai kyauta. Da ladan ka nan ga shi yanzu ko kyauta ka bayar ko sadaka ka bayar, Allah ba zai karɓa ba. Ka wuto duniya ta inda za a nunka ma lada. Wannan gidan da za ka ba da shi kana da gida 700. Tunda ba ana ninka fi sabilillahi ba 700. Yanzu gida 700 me za ka yi da suna kwana a duniya ya ma yawa. Familinka za ka ɗebo gaba ɗaya ko ƙabilarka. Wala da kana da gida 700. In kuma aka dubi ikhlasinka, lalle saboda Allah ka yi, Allah ya karɓa, to yana ninkawa. Domin wannan gida ɗaya ɗin nan zai zama gida miliyan 1. Dubu sau dubu. A lahira kana da gida miliyan 1. Yau gashi kila kana da gida ya kai ko da gidan kenan ai ka ba da. Me ya same mu? Muna da raunin imani. A gaskiya mutane na shakkan Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Gaddama ce kawai ake ta yi. Ba ku yi imani ba, ba mu yi imani ba, mu mun yi imani. Kai ne baka yi imani. To da ku mun yi imani wannan da mun ba da dukiyar manya yaƙin Allah. To ba mu san me za mu roƙa ba. Shin Allah ya ba mu imani ko aiki da abin da muka karanta ko duka? Allah ka ba mu imani. Amma a cikin tafiyan mu akwai nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Walakin hayhata hayhata lima tu'aduna kenan. Wannan har abada, har abada shi kenan abun ba zai yi ba. Innahu yawmu alqiyama rana ne la yanfa'u fihi malun. Wannan malu ba zai ma amfani da shi a lahira ba. Wa duniya za ka gani in an yi sadaka za ka ga har gobe ina ji ba a daina sadaka da naira 20 ba, da naira 50. Masallatan da suke karɓan taimako yau Juma'a, kila waɗanda suka zana wurin ƙirgan za su ce sun ga naira 50 a ciki. Zai wahala ma ba ga naira 20 ɗin ba. Ko wucewa kai ko zuwa kai ko ba a ƙirga da kai ba, in ka duba cikin bokitinsa za ka ga da naira 20. Ka ɗauki ‘yar 1,000 ka ce Allah ya gafarta malam ga taimakon da kuke nema fi sabilillahi, ka kalli cikin kwandon. Kafin ka wurga masa za ga naira 20, za ga naira 50. Wata juma'a in ka je za ka ba da 1,000 ka kana iya leƙo mana. Da wannan har gobe aka ce na bi na imani da mutumin da ya yadda Allah gaskiya ne, wanda yau rake ma ina ga naira 50 ne ko. Akwai na naira 20? Babu ma?
Na 50 ma mara kyau ne.
Iye? To ka duba gani, kaga mutum na sadaka da naira 50 yana neman aljannan nan ma la ainu ra'at. Kuna jin larabci. Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Amma da naira 50 za ka neme ta rake ka sai na naira 100. Wa ainihin iman. Halu idan aka karanta halin mutane ba maganganunsu ba, za a ce ba imani. Tunda mai imani sai da aiki. In ka ce ka yi imani, duk inda ka ga amanu za a ce wa amilu salihati. Wannan su ne amalu salihati. Ana iya ruɗan ka ce maka imani at tasdiqu, gaskatawa. Labudda min al gaskatawa ba za ta tabbata ba sai ka yi aiki da shi. To ka sani, ka yi yaƙini, mu sani mu yi yaƙini, mu taimaka wa kanmu da kanmu kafin mu mutu mu yi imani. Imanin da zai ba mu iko mu yi aiki. La yanfa'u fihi malun wala banun. Ba ma wanda ce shi bai gane fassarar da ake fasa, shi bai gane abin da magana ce, larabci ne gashi nan baya ɗaukan wani tawili filla filla. Walakin man ja'a rabbahu biqalbin salim, wanda ya zo wa ubangijinsa da zuciya kubutacciya. Ai kuka yi yasa je muka ce daga cikin abubuwan mutum zai za su kare mutum daga cutarwar ɗan adam ko? Ainihin abun da zai kare mutum daga zuciya da ya zama yana da zuciya salimiya. Kuma sai ka je ka duba mina shirki wa shakki da shakka wa sa'iru amradil qulubi da sauran cuce-cucen zuciya ainihin na munafunci da shubuhohi, na jami'an nari wa dakhala aljannata shi ma bi idnillahi ta'ala. Na bar wani haruku. روى البخاري ومسلم رحمهم الله عن أبي قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يجاء بالكافر يوم القيامة. Wanda kafircin nan muke ganin sa ta wata fuska kusa yake da mutum. Za a zo da kafiri wanda bai yi imani da alkiyama ba. Za a zo da kafira. Wannan kafircin ba siffa ce ba a ce baki kafiri ne ko fari kafiri ne ko dogo kafiri ne ko gajere kafiri ne. A ayyuka ne. In ka siffatu da su shi kenan. Ba shaksiya ba za a kalla mutum na tafi akan hanya ka ce wannan duk da kai kafiri ne. Sai dai wani aiki ya aikata. Za a zo da kafiri ranar alkiyama fa yuqalu lahu ara'aita law kana laka mil'ul ardi dhahaban akunta taftadi bihi. Ga azaba, shin an tsoma shi ciki tukuna ko ku ba a jefa shi ciki ba? A ce masa ba mu labari. Ga jahannama nan. Kasu sun iya koyarwa. Ka tsaya ka kalle ta kaga tana ambaliya, tana ruso duwatsu, tana zaɓalɓala, tana toroko, tana boruko. A ra'aita law kana laka mil'ul ard, ba mu labari da kana da zinariya cike da ƙasa, da ce kuɗin duniyar nan kaf naka ne, za ka iya fansan kansa da waɗannan kuɗi daga wannan azaba? Ai kaga da mu cika. To a koma duniya mana. A Allah a maida ni duniya, wallahi zan iya, ban san wannan abu haka ne ba. Manzo na ya gaya maka shekararsa 20 da wani abu yana koyarwa dare da rana da aikinsa. Allah ya yi shi ba malalaci ba, a kullum da hatta baccinsa koyarwa ne, irin baccin Allah yake yi wanda Allah ke so yi. Tafiyarsa irin tafiyar Allah da Allah yake so ai komai nashi ya zauna, kuma sahabbai sun haddace wa'annan komai nashi, hannun fashinsa an haddace.
In kaza ya yi ya faru, yana numfashi mai kama da iri kaza, ga yadda yake numfashi, ga yadda yake kallo, ga yadda yake tafiya, ga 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 ga. Baka je ka kalla ba, sai yanzu da zaka je gari. In an mai da kai ma sakewa za ka yi, shi kenan kawai an yanke hukunci. La yubaddalu alqawlu ladayya. Ba a canza magana aure na, abin da na gaya maka haka take. Ara'aita law kana laka mil'ul ardi dhahaban akunta taftadi bihi? Fa yaqulu na'am. Ai duka zan fanshi kaina da shi. Fa yuqalu lahu kadzabta. Ka saba ƙarya dama. Ƙarya kake. Kada su'ilta ma huwa aisa. An tambaye ka abin da bai kai wannan ba. Cewa aka ce dukiyar ka cire 1 bisa 40. Kuma 1 bisa 40 ɗin nan ba za ka yi buki da shi ba, ba za ka yi yankwantaka da shi ba, ba za ka yi mai dukiya ce ta bayin Allah, ka nemi duk inda bayin Allah suke masu siffofi takwas ɗin nan ka kai musu. Sai dai in Allah ya taimake ka ƙasan ku ƙasan musulunci ne, sai ka ɗauka ka miƙa sarkin musulmi. Na yi bara'a da wannan dukiyar. Ya je ya ba wanda yake so, ba sai ya ba ‘yan uwanka ba. Ba za ka je ka ce sarkin musulmi ga zakata, amma yayana talaka ne, kawuna ma talaka ne, baffa na ma talaka ne, yan anguwan mu talakawa ne, amma gashi na ɗauko na kawo maka. Ba da maka ce masa haka. Shi Allah ya ɗora wa ya nemi inda ya dace ya sata. In ya yi daidai ya tsira a wurin Allah, in ya yi kuskure kuma shi da Allah. Amma wannan dukiya da ka cire ta zakka baka da iko da ita kwata-kwata. Ba ka tara yaranka ba, ka tara abokanka, ka tattara ma'aikatanka, ka ɗauki zakka ka dinga ba su saboda su yi maka aiki. Saboda ka ce ka zabta kada su ilta ma huwa aisar min dalika falam taf'al. Shikenan wannan nahar da ƙare wannan nahar kuma ma asalin shi ma ya ƙare. Wannan aya saƙon da ke cikin ta kenan, sai a koma a yi tunani, an ji ta ba wahala, dalla dalla harkan nan ga yadda take, kuma babu canji. A gaban Allah da wannan za a yi hukunci. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka koya in an dunkule, hidayatul ayatai ne, shiryatarwa ta wa'annan ayoyi guda biyu. Na ɗaya dai, sunnatullahi fi man tawaggala fil kufri aw al-zulmi aw al-fisqi wa balaga haddan ba'idan annahu la yatubu. Shine ma'anan abu. Sunna ce ta Allah, walan tajidu li sunnatillahi tabdilan. Fi man tawaggala fil kufri, mutumin da nisa a yaudara, a kafirci, a cin amana. Ina da wuya mace kar ka ɗauka, ka ɗauki kafirci, ka ɗauki magana ka kai ta can kan annan. Ko mutum ya yi nisa a yaudara, ina da wala tuba. Haka wanda yi nisa a cin amana, malam, wanda yi nisa a ƙarya ma haka yake. Ga abu ƙarami, wanda yi nisa a wurin cin naman mutane ya kasa tuba. A ce wurin nan kana zama kai kaso duk ran da ka zauna wurin sai an ci naman mutane da kai, amma ka kasa tuba. To haka man tawaggala fil kufri, eh ki ma'asiya, al-ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Aw dhul, mutumin da ya saba da cuta, cin haram, aw al-fisqi ko fasikanci, wa balaga haddan, ya kai wani matsayi mai nisa a haka, abin ya zama ɗabi'a a gare shi, annahu la yatubu. Sannan sai ka duba, ka duba, za ka gan shi a aya. Sannan kuma ka fassara wa kanka. Na biyu, al-ya'su min najati man mata kafiran yawmal qiyamati. Wato fidda rai daga tsiran wanda ya kafirce ranar tashin alƙiyama, wanda ya mutu kai kafiri. Yau za ka ga wai musulmai saboda siyasa har zuwa suke su je ta'aziyyan kafiri su dinga cewa Allah ya ji kansa. An samu mutumin da kafiri ya mutu je yana kuka, yana nadama. To ya za a yi Allah ma ya aikata masa haka?
Yana sa rai wannan kafirin shine gatansa duniya da lahira. Yau ga kafirin ya riga shi ya mutu. Gashi shugaba ne, kaga me ake nufi? Mabiyansa duk haka suke za su zama. Wani kana musulmi ko kana shugaban addini sai a ce to shikenan yanzu shugaban nan naka shine babba kuma shi ya yarda da kai, zo ka zauna kai ne zaka dinga karɓan ta'aziyyarsa. Musulmi fa saboda duniya ina iya zauna yana karɓan ta'aziyyar arne. Duk wani arne in ya zo ta'aziyya sai ya ce ga ainihin aminin sana je kai masa ta'aziyya. Gashi na yi masa ta'aziyya kai. Wai mutane alami alam bi anna Allah yara. Ba su sani ba ne ba Allah na gani. Ga littafin Allah, kai malamin addini za ka yi haka? A je kan kabarin kafiri a nema masa gafara. Ba abun mamaki ne ba, kila jatumar kulawa ma da ta mutu kila za a samu musulman da suka yi mata du'a'i ban bi ba don ni. Wanda lokacin bibiyan wannan. Da ma wanda ibidin zai ba mu fa'ida. Kila wanda ibidin ce, oh, yanzu lalacewar mu ta kai bakuliya ta mutu. Yake nema mata gafara. To ai wacce bata kai bakuliyan ba ma ba nema masa gafara. In ballanta na ita. To kuma abun da ya zama ayoyi na suna nuna maka duk wanda ya mutu kafiri bai samu gafara. Shi ku wannan ya yi ikirari bai fa yadda da Annabi Muhammadu ba. Ya mutu kana kallonsa a haka, to wani uzuri za ka bashi? Fiddare min najati daga tsiran mamata kafiran yawmal qiyamati. Na uku, la fa'idata tuqbalu yawmal qiyamati min ahadin wala fida'a li ahadin fi wala fidiyata kai. Karatun ai dole zama da nauyi. Kawai mutum yana karantawa ne da ƙarfi, kawai da ƙarfin rai, saboda girman abu, kuma yadda aka yi dumu-dumu da abu. Babu fansa, babu wata fansa, komai yawanta da kaɗan ɗinta da ƙimanta tuƙubalu yawmal qiyamati da za a karɓa ranar alƙiyama min ahadin. Babu ita, babu wata fansa, ba wanda zai zo ya tsaya maka. Wala fida'a ba a karɓa li ahadin fi yawmil qiyamati. Wannan su ne fa'idojin da ke ciki. Kila in ka tsaya ka ɗauka kan ayoyin za ka fidda fa'ida ta kai 1000, tun da ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. Amma dai an nuna ma hanya, ga kalmomi masu wahala an fassara maka a dunkule, ga saƙon da ke ciki. Daga cikin abun da ake koya akwai abubuwa guda uku. Saboda haka nan shi da ake taka karanta Ƙur'ani da tadabburi. In tadabburi ne aya ɗaya ishe ka, in karatun neman lada ne a yau za ka sauka. Lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun bayar da abubuwan da kuke so. Subhanallahi, ga ma wurin magana. Bautan Allah, gina addinin Allah da canji. Canji. Ba a ɗebo asalin kuɗin a yi addinin Allah da shi. Kai. Wannan birru aikin alheri, ma'ana ne abin da ke ba ku samun aljanna. Birru aljanna na ɗaya daga cikin sunayen aljanna. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Idan zaka ba da sadaka, wa atal mala ala hubbihi. Ya ɗauki dukiyarsa ya bayar, yana son wannan dukiyar, yana tsoron talauci, yana son ya yi arziki. A lokacin ya rufe ido ya ɗebi dukiyarsa ya bayar. Wa ma tunfiqu min shay'in, wa ma min shay'in tunfiqu, babu wani abu da za ku ciyar, mahama qalla, mahama kasura, Allah ƙididdigan ba za ta bashi wahala ba. Faman ya'mal mithqala dharratin, ainihin mithqala khairan aw sharran yarahu. Allah da wani ina da irin wani mudun da ko ƙwayar zarra yana ganin sa.
Don haka nan wa ma min shay'in nakira asigan korewa. Babu wani abu da za ku ɗauka ku bayar don taimakawa addinin Allah ko taimakawa bayin Allah. Fa inna Allah bihi alim. Jama'a, ga maganin riya. Kasidan ake ce ko kasadan ko ma menene ne, tabbas ka wannan shine maganin riya. Kaga kakkai wahalan sai an san aikin ka, kayi ka wuce, kayi ka wuce, kayi ka wuce, kayi ka wuce. Kada ka tsaya kana neman sunan kai kai kaza, kai ne kake kaza, kai ke karatu iri kaza, ba ka karɓan komai, kai ke kaza, kai ke kaza. Ba sai ka yi ba, kai shiru kawai. Allah ya gani. Daidai daga nan matsala ta taso. Saboda Allah kake yi ko saboda neman suna kake yi? In saboda Allah kake kara bauta, in ko saboda neman suna dan a san ka, don mutane su gani su ji labari, ka gama halaka. Ya ɗalibai, ban ce muku malamai. Da wani nema ɗalibai na wani, akwai cikin ɗalibai na akwai Alhaji wani, akwai ɗaliba ta wance mai kaza mai kaza mai kaza. Ce subhanallah. Amma ga sharhunan nan, sharhul kalimati lan tanalu lan tahsulu alaihi wa tukhbiru bihi. Shi abun nan da kuke nema ba za ku same shi ba, tahsulu alaihi, ba za ku cin masa ba, kuma ba za ku rabauta da cafkarsa ba. Wannan albirra kalimatun jami'atun likulli khair, kalma ce wacce ta tattara duk wani alheri, da wani alheri. Aljanna na cikin mai ita ce ya kaman ka ce ai alheri ne ma da za a samu aljanna a bar komai ma, to aljanna na ciki. Ba ka samun aljanna ka tuno sadakokin da ka taɓa yi, yanzu me abin yi, sakewa za ka yi ko ƙarawa za ka yi ko gafara za ka nema? Ba dai za ka ce baka sani ba. 50, 20, malam, a wannan zamanin. Sau da kana jami'atul likulli khairi. Wal muradu bihi huna, abunda ake nufi da wannan a nan, sawabuhu, ladan Allah, sakamakon Allah, wa huwa aljanna. Kun gan shi. Sau da kanan kaga lan tanalul birra kace ba za ku samu aljanna ba, haka take. Mana ladan da zai cancantar da ku zuwa aljanna sai kun ciyar da abin da kuke so. Kaga mai 1,000, dubu ɗayansa kenan. Mai miliyan 1, miliyan 1 kenan. Mai biliyan 1, biliyan 1 ne kuɗinsa. Ainihin mai tiriliyon, tiriliyon ne kuɗi a wurinsa. Inda za a ce mai 1,000 ya ba da rabi, mai miliyan ya ba da rabi, mai biliyan ya ba da rabi, mai tiriliyon ya ba da rabi. Malam, da babu talauci ga addini. Irin yadda Umar yake na radiyallahu anhu, domin na Abubakar na da wuya. Shi ko Abubakar gaba ɗaya tattaro gidan ya sharo ya kawo shi. To saboda kana in kuma ma ba haka ba, to ka tsaya iya inda Allah ya ba da wani, ka ba da ainihin 1 bisa 40 ɗin in kuɗi ne. Raƙuma kake da su, za ka fara ba da ɗaya a zakka in suka kai ƙwara 5. Shanu kake da naka mallakanka, in suka kai 30. Ba irin zakar mutane mu ba, akwai wanda yake haɗa da na ƙannensa da na yayyansa da na wane ne da na babansa su haɗa su cire zakka. Zakkar ku bata kai ba. Kuma almajirai, ku daina wannan kwaɓan. Almajirai, ɗaliban ilimi, ku daina wannan kwaɓan, ku samu gwaje ku samu mutum cewar ai shanun ku sun kai zakka, ba kwa cirewa, wuta zakku. Shanun yayye aka tara fa, da na ƙanne da na mata da na uwaye aka tara. Kila in an raba, wani yana da biyar, wani ma uku yake da shi, wani 10 yake da shi, wani wane ne yake da shi. A tarkata a ce za a cire zakka, ba su kai zakka ba. Ku bar attajiran su ba da zakka, da za su ba da zakka da dukiya ta wadaci talaka. Mutum da za ka same shi da saniya 500, wani mai 1,000, wani 2,000, wani menene kaza. Malam, masu kuɗi na nan na kwance.
Kai sai dai ka biyo ta wani wurin ɗin. Amma zakka ce, to za ka ga wanda duk ce masa cire kaza, sai cire ya baka. Malam, ka cuce shi. Ka sani sai Allah ya saka masa. Za ka tashi gobe kiyama cikin mutanen da suke da maniftara ala Allah kadhiba wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Ai ba wanda ya fi zalunci irin mutumin da ya yanka wa Allah ƙarya, ya ce ana cire zakka in dai shanu aka tara su za a haɗa su a cire musu zakka. Kwata-kwata ba a tara a shanu, ba a haɗawa. Hatta wanda ake haɗawa a ƙananan dabbobin sai mutum ya mallaki nisabi. Ya yiwu kana da 40, 80 awaki, matarka na da 40, idan kuka haɗa wa'annan dabbobi ake su ne ake cewa za ku cire ɗaya, saboda haɗawa ko samu sauƙi. Amma kana da mai yake da suna 10, matan na da 10, mijin na da 30, aka haɗa, ai za a ga ƙwara 30 ba su cire zakka ba. Sai dai da shi da matarsa ce, to wancan kin gani ba mu kai zakka ba, me kike gani mu ɗauki guda mu ma mu bayar sadaka? Amma ba zakka wannan ku kasa kanku. Ko kuma ke kaɗai ma ki tashi ki ɗauki a 10 nan ki ɗauki ɗaya ki ba da. Ko kai namiji ka ce kai ai ni babba ne, ni zan ɗauki guda ɗayan ba da. Amma wani almajiri ya ce shanunku sun kai zakka ba su kai ba, ka yi wa Allah ƙarya. Ka nemi Allah gafara kafin ka mutu. Mutanen nan ka je ka same su, na ce ku cire zakka, gaskiya ba ta kai ba. Yanzu ni ne ya wajaba in biya don ni na ɓannata. Amma kun ga ba ni da abin da zan biya da shi, ina roƙonku ku yafe min. In ji yadda za mu kwashe kuma da Allah. Bayan sun yafe ma ba komai malam, to ka je ka samu ce Allah na yi ma ƙarya. Na amsa fatawa ba ni da ilimi da ita. Na shiga cikin azabobi, na shiga cikin azab, la taqfu ma laysa laka bihi ilmun, gani ni na bi. Allah na roƙonka gafara. Mutanenka na gaya masu bayinka, na cutar da su, na ce kaza. To haka. Za ka dai kun ji albirru. An je an dawo wa huwal janna. Tunfiqu ma'ana tatasaddaqu mimma tuhibbun min al-mali. Yau ku dubi sadaka Bahaushe. Malam, ko abinci ɗan ƙanzo zai baka. Dama kaka roƙe shi abinci, kaka ce masu gidan nan ku bani abinci. Eh, ka ce ku bani ɗan ƙanzo. Saboda ya san ba zai baka ba. Wani ma yana neman ɗan ƙanzon in ya fito rufe shi da zagi yake. Kuma ku kama Ubangijinku. Ku kama ku daina zubar da mutuncinku almajirai. Iyaye, ku daina barin 'ya'yanku a tozarce. Har su je suna zubar da mutuncinsu, haka za su girma suna zubar da mutuncinsu. Da haka nan ku daina tura su karatu, amma in kun tashi ku damƙa su a hannun mai amana, ga wani ga kuɗin shi. Ka tsare mana shi don Allah. Kada ka ba shi kuɗin ya kashe a banza. Ka ba shi kuɗin. Muna son ya tsaya ya rayu, kaga irin rayuwata. Tuwo nake ci miyar kuka, shi ma ga tuwon nan, ga gari nan, ga kukan nan, ga gyaɗa nan, ga wane ne nan ya haɗa. Kuma kai malam Allah zai biya ka. An kuma ka ce a'a sai an baka ɗan wanda, to zan baka ɗan wannan, ka yi haƙuri da shi. Amma ka tsare da dokar ku bar ‘ya'yanku su tozarta da yin bara suna neman ɗan ƙanzo. Makarancin Alƙur'ani ya fi ƙarfin bara. Ya gwammace ya mutu aka yi karɓi bara, aka yi bara. Tsabar hana bara cewa aka ce mana wani ka je ka roƙi wani. Inda misalin za ka samu sallah ta zo baka da ruwan taimama. Ka duba a cikin abokan tafiya babu shi. Ba wanda zai baka kyauta. Sai wani ce to babu ruwa, ga ₦50 je ka sai ruwa. Ka ce a'a, kar ka karɓi ₦50 ɗinsa. Ka fi ƙarfin karɓar ₦50, yi taimama, Allah ya yafe ma.
Dan duk wanda ya baka ₦50, ka miƙa hannunsa hannunka ƙasa ya ɗora ma 50, ka gama tozarta a gare shi. Ku yi zuciya da kanku, ku dawo ku yi imani da kanku, ku bi Allah da kanku, ba sai an ci mutuncinku ba. Ba sai an ci mutuncinku ba, a ci mutuncinku kuma ba ku da gaskiya. Kai kuma ba haushe ya waje ba gare ka, ka daina ma ƙwarama. Tunda za ka ji mutum ko roƙon Allah zai yi, sai da ya ce ya Allah ka ba wa masu gidan nan nisa ba ni. Allah dai ya ba ku mu samu. Hai, wannan ɗabi'a bi'sa hadhihi ɗabi'a. Za ka roƙi Allah sai dai ka roƙi Allah ya ba wani kai ka samu. Kuma sannan ma ko ice to Allah ya samu a damshinka, zuwa fa zai yi kwanta a damshin nan naka. Ka san gudu wanda yake Allah ya samu a damshinka, akwai abin da ke nufi da kai. Mummunan an fassara shi ba zai kyau ba, duk da gashi dai an masa wayo. Ya kamata mu yi zuciya mu nemo abin da muke so. In za ka ciyar da abinci, za ka ba su abinci, kar ka ba su ɗan ƙanzo, ka ba su mai ɗumi. Wanda aka dafa irin wanda kake ci, ka samu ladan ka cikakke. Amma ba ana zaune ba ka ga attajirai na cin abinci, almajirai na gefe. An suka gama cin abinci, ku yi haƙuri babu ya ƙare. Maimakon ku ce musu tun farko ba za mu ba ku ba, ku wuce. Su zauna su gama zama. A gama ce babu komai, ce to ya kare, to ya kare, kawai ya kare, kai ku tafi. Kaman karnuka. Malam ku zauna, Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa, Allah ya ba ku fasaha, Allah ya ba ku kaza. Idan abu mutane fahimta suka yi, ya fi da a yi musu dole. Ce bari a kwashe su a mai da su gida, bari a ɗaɗɗaure su, bari a ɗaɗɗauke su. A karantar da su addini, littafin su ya nuna wannan. Littafin da suke karantawa shi ya haramta musu su aikata wannan aiki. Ai ka san ku abin da ya same su rashin sani ne. Bima tuhibbu. Ai min al-mali alladhi tuhibbunahu. Shawara ku kai ma ka san ba ka san shauranka. Li anfusikum. Wa huwa afdalu amwalikum. Shine fiyayyen dukiyoyinku. Za ku ji aikin mu'minai a wannan aya. Yadda misalin muminanci a wancan lokacin ka buga shi da kanka yau. Kada kai baccin ƙarya. Don wannan kila wannan nauyin ne za ka kama bacci da gangan. Wa huwa afdalu amwalikum indakum. Kalman min shay'in yuridu qalla aw kathara. Fa inna Allaha bihi alim. Ay lazimuhu annahu yujzikum. Tunda ya san abun da kai. Ai za ga mutum ko daurin aure je yana gabata inda za a gan shi. Go. Ka je ka gabata inda za ka je ka yi dariyar dole, ka gaisa, ka yi wane ne kana son a gansa. To kar ka yi wahala inda aikin Allah ne, Allah ali. Ba sai ka ga kuyi min shaida Allah na yi masa kaza, kuyi min shaida Allah na yi masa kaza. Yau kai ne za a yi baƙonmu na mako da kai. Kana a musulunci za ka yi wannan? Kai kana yin kaza, kana yin kaza, har tambayan ka ke me kake ci? Me yafi baka sha'awa a duniya? Raina hankali irin wannan. Ɗan jarida ya mayar da kai wani wuji-wuji. Lazimuhu annahu yujazikum mahama qalla wa mahama kasura. Bihasabi kasratihi aw qillatihi. Yau za ku gani, dole kada karatun ya dame ku, ku yi haƙuri mutane sun fahimta da kai, ko kuma ko wanda nake so su fahimta. Yanzu yadda muka je muka yi aikin gona muka kwana uku, Allah ya san duk abin da muka aikata. Da za a fito da ayyukanmu yanzu, a fito da ladanmu, malam wani sai ya ji kunyan abin da ya yi. Ai, ga kaɗan masallaci ne, amma an tara abin da ka aikata, ga wannan ɗan masallacin abin da ya sai ka ji kunya. Shi kai Allah ka rufa asiri, kar ka faɗi. Amma ko da za a faɗi zai fi mana, sai dai Allah ba zai faɗi ba. Ya san yanzu Allah adadin waken da ka tsinta kasa a kwano ko kasa a buhu.
Ya san na wancan, ya san na wancan. Ƙarshe za ka ga babban mutum kila ɗan ƙaramin yaro ya fi shi. Ku duba da yadda yaran nan tun da nake ni ban taɓa ganin ya akwai yaran da taɓa gani suna ɓallan masara a wani wuri, malam, suka ban sha'awa. Da ce kai, ashe suna jina shaidanun masallacin nan ma, ashe suna da ƙoƙari haka. Yau ga ranar su. Wanda ya kalli wanda ce an yabe mu. Na ji so ya ce an yabe mu yau. Ce to aje haka. Amma yi wannan karan ƴan ƙananan yara ne mala sun kwana gari ya waye. Na ce wane wane gudu gudu ya tsaya gabana ya ce gani. Ce subhanallah. Ni ma sai na warware. To yanzu aka je aka nuna ma abin da suka ɗiɗɗiba ɗin nan suka tattara, gaskiya sai ka ji kunya. Ƙarshe a ga kayan ka daidai kina wayannan yara. Kaya abu ko yayi muni gaskiya. To ba wannan ne kaɗai ba, wannan ala sabili darbil masali, matso da nesa kusa, matso da ɓoyayyen abu a sarari. Saboda haka ake buga misali. In an buga ma misali ga abu a sarari ka gani ce a yanzu duka ayyuka na haka suke. Bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Daidai iya ƙoƙarin abun da ka aikata, irin abun da za ka samu kenan, ce haka take. Aya nan ainihin ma'anar ayatul karima ta 92 ko yukhbiru ta'ala ibadahu almu'minina, Allah na bawa bayansa mu'minai labari, arragibina fi birrihi, masu kwaɗayin yi masa da'a, birrihi ta'ala wa ifdalihi, da fifita shi, bi an yunjiyahum minan nar, zai tseratar da su daga wuta, wa yudkhilahumul jannata bi annahum lan yadfiru bi matsalubihim aljanna kenan. Ba za su yi nasara da ainihin abun da suke nema min birri rabbihim, wanda makoman shi aljanna, hatta yunfiqu min atyabi amwalihim, sai sun bayar daga mafi tsarkin zuka dukiyoyinsu, wanda ya fi kyau, wanda ya fi abin na tsada, wa anfasaha, mafi daraja indahu, wa ahabba ilayhi. Kai, Allah ya iya ba da formula, subhanallah. Kaga mafi soyuwa, ba dubi yawa ba, ba dubi kaza ba, a'a, abun da kake da shi kai a wurinka. Kana iya kana da riga guda ɗaya ta kafi soyuwa, akwai wacce ba, to ita ce za ka bayar misali. To wancan yana da wayannan guda 100, ba mafi soyuwa ne a gare shi ba. Yana da gidaje, ba wannan ne mafi soyuwa ga a'a. Ka shiga dukiyarka ka kara ɗaya ka yamutsa cikinta, ka bayar da abin da yake soyuwa a gare ka, to shi ne ka sauke nauyin da ke kanka. To kaga wannan wata formula kowa daidai. Kai ma shiga ɗakin ka, kai ma shiga cikin dukiyarka, ka shiga ka kewaya, ga abun da na fi so, ga shi Allah. Kai ma shiga abun da ka fi so, abun da zai zama yana da kima. Akwai wanda za ka bashi 1,000 sai ya gode, akwai wanda ka bashi 100,000 sai ya ji haushinka. Eh, na tsiya ina bandar ɗin kuɗi, me zan yi da shi? Wai ka jefa, wai da na je gaishe shi kai ɗauko bandar ɗaya jefo min, me zan yi da shi? Kai yanzu wanda ake bashi duba da aka bashi bandar, ai sai ya kusa shiga hauka. Don da wuya bai ridda ba. Mece ce hanyar ridda? Sai dinga ɗaukan wanda ya bashi bandur ɗin nan kaman Allah. Matsayin da ya ɗauka ya kai shi, wani in ya zama abuwa zai ridda. Wannan kenan akwai na haruku birri. Yana yi tulaku lafzul birri, ana sakin wannan kalma ta birru, a ce birru alal amal salih, akan aiki na gari. Wayo Allah kenan ko. Yanzu ku duba sallolinmu da Allah, ku dubi irin wata sallar da muka yi da magariba. Tun da dai amalu salihu ne. Kusan kuna nema ku koma inda muka baro ɗin nan. Tare ake ruku'u da liman. Idan ma mutum bai yi ba, zai je iya ruku'un ya jira liman ya zo ya ce Allahu akbar, ya yi ruku'u, sai ka ji ya yi kabbarsa daga ruku'u. Mun yi da ku, mun yi da ku. Idan muka gyara yau, da wuya a kwana 3 idan ba a sake tuna ba a koma haka. Dan da magariban nan na so bayan mun gama magariban nan yi magana. To amma sai na bashi ban zo ma da wannan gaban ba.
Ana ce ba za ka zauna ka je sujada, ka yi sujadan, ka zauna kana jiran liman in ya gama Allahu akbar ka yi sujada daga wannan. Sai aka ce za ka bar al-imamu fa kabbiru fala tukabbiru hatta yukabbira. Cewar kuma ga hadisi nan kun karanta shi, kun san shi, sai dai kun take shi. Idan misalin liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, mamu suka ce rabbana wa lakal hamdu, shi ba sahabe ke cewa ba ɗaya daga cikin mu da zai sun kuya sai ya ga goshin liman a ƙasa. Haka muka yi magarban nan? Kun yi shiru? Wannan magariba haka muka yi ta? In ma kai kana can lungu sahun farko haka kuka yi? Yau dai kan abun ya fi lalacewa, amma alhamdulillahi an ci nasara wajen kabbara, duk da dai ita ma kabbara haka ala akbar. Allahu akbar. Zaka ga in yara na masallacin nan mallam in ya rabba kabbara sai ta baka sha'awa. Allah shi Allahu kawai ya iya ma. In ya ce Allahu akbar sai ga wannan Allahu akbar sai ya dace kawai sujada. Allahu akbar ko kuma kuna Allahu akbar. Wai ba kwa tunani sallar nan da muke muna yi ne saboda a biya mu? Allah fa bai karɓa sai mun yi mai kyau. Azkarun da ake mu yi su cikakku da ikhlasi bi huduril qalbi ake cewa. Sami Allahu liman hamidahu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Allah muke gaya na ya Allah gare ka fa kaɗai muke godiya. Tsayuwar da kai fa akwai makin da za a baka a tsayuwarka. Idan ba kai irin wannan tsayuwar ba, ka yi ruso, ka faɗi, ka yi felin ɗin wannan tsayuwar. Da tsayuwarka ba za a baka maki ba. Ajiye hannunka inda za ka ajiye hannunka akwai makin ɗinsa. Shin sakin hannun ka yi da irin makin ɗinsa, in ƙabudu kai da irin makin ɗinsa, tunda dai kowanne su kai yayi daidai. Ruku'un da kai akwai makin ɗinsa, sai ka yi irin wanda ake so, kuma sai ka yi shi lokacin da ake so. Idan ko da ka yi ruku'u mai kyau sai ka yi kafin, ka san baka da komai. Hatta annabi da i faɗa, ina jin abun har zamanin annabi ya ce, wai ku mai isa ne ka ɗaga da liman, ka sunkuya da liman, kai mai ne, wai ba ka tsoron Allah mai da kai jaki? Jaki shine bai gane abin da ake gaya masa, ka gaya masa, ka gaya masa, kai masa menene, sai dai ran da ka doke shi zai ba su bi, ran da ka bashi zai na malan ganci. Kada mu zama haka. Hatta wannan birrin aljanna ba za mu same ta ba. Wannan ya haɗa duk wani aiki na gari, ka san ku sallah na ciki. Sallan nan fa tsara ta kai. Annabi sai da aka koya masa sallan nan, shi kuma annabi ya dinga biyan sai da ta kai annabi ya yi sallah akan teburi. Zan kira shi teburi kawai. Ga san ku nan kuna nan har matan can wannan teburi naku yana garau garau. Masu ganin hajijiya ba za su iya sallah kai ba. Amma da yaran nan ne za su iya sallah kai. Amma kai irin mu na hau kai sai zan yi sallah kan teburin nan da ya ban faru ba, zai wahala. Yanzu ba da ne ba, da mun yi tafiya har akan katanga. Akan bim, mu bi daga nan mu bulle can. Ba fa wanda kuka bi ba, a wanda kuka bi kowa lokacin in bai biyo a gare ni. Da kamar na faɗan gudu akan bim ɗin, amma da mu mun yi gudu ta kan katanga tinkil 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 ka bulle. To saboda kana sai da ya hau kan teburi. Yace na hau kan teburi na yi sallah ne don ku ga yadda nake ku koya. Kai ko sai karɓi idonka. Har ta kan kai wani lokaci in na tashi tafiya saboda na in an za a yi kafara na kan daga hannu na haka yi shiru. Ko ba kuna? Sai in daga yin shiru haka sai ma an dan jima sai nan ce Allahu akbar, saboda kai ma ka kalla da in ka daga hannu lokacin kake Allahu akbar. Ba wai sai ka gama ruku'u zaka ce Allahu akbar ba. Ba sai ka je wajen sujada zaka ce Allahu akbar ba, daga tsaye ake Allahu akbar sannan ka tafi sujada. Wannan magana ba da Hausa nake ba. Duk wanda dai Hausan waɗanda ake ce musu masu jin sun ji wannan Hausan. Sai liman ya yi sujada da ka sunkuyo ka yi sujada.
In ku ba haka ba, kana yin sallah ka yadda ka ga dama. Tunda wannan haka kai ka ga daman yin haka, za ka ci gaba da yin abunka, amma dole za a faɗa maka la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Muna fata wanda ke ganin yayi daidai ma a nan, to sauran ayyuka ba duk suna nan. Don haka hatta sallan nan in ba mu yi ta yadda ake so ba, muna yi ne don a biya mu. Duk abun da kake don a biya ka daban yake. Yanzu ba ka gani wajen ɗan kwangila? Wannan yan kwangila ya kamata ku fi mu sanin wannan. Ka je a baka aiki, a baka kaza, ka rubuta quotation, an yarda za a baka wannan kuɗi, an baka somin taɓi ba, a baka somin taɓi ba, amma in ka je kana yi za a zo a duba. In ya yi shi kenan, in bai ba a rushe shi. Ko a ce ka rushe, kai asarar simintinka, muna son aikin dauri ga shi kai mana asara. To yanzu ba ma jin tsoron mu gama sallah Allah ya rushe ta. Ya ma faɗi, ba babin sallar ne muke ciki ba. Mutum zai yi sallah ya tashi bai da komai sai 1/10. Ka san ku sallah ba ta yi ba. Hatta kai mutum ya dawo rabi, ko kuma a fara da cikakka, mutum kan yi sallah kila ya samu rabi, ya samu pass, ko kuma sama da pass, daga nan tana raguwa har yi sallah ya tashi zero. Wannan sallah ana yin ta mutum ya yi ya gama ya tashi ba shi da ita. Yi isa an za ka yi sallah sai ka yi duk abun da ka san shi a sallah ana yi. Amma kana mura'atin shekarun jama'an da suke bayan ka kai liman, kana mura'ati. Amma an kai kaɗai kake yi, za ka ja sallar ka yadda kake so, kai azkarun ka iya yadda kake so. Amma wannan sai ka yi daidai irin wanda annabi ya ce, tunda ya ce wa mutane in suka yi limanci ga kaza, subhanallahi, ga yadda za ka yi wannan, ga yadda za ka yi su. Amma dai muna da ƙalubale. To mutanen da ake da ƙalubale akan ya ce Allah zai yi sallar na haƙi gama bai motsa laifinsa ba. Har ya gama sai dai sun ku ya rubuta har ana ganin abu ne, kuma mun gaji wannan abu. Iyayen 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 mun tashi ana sallah sai ta ba mu al'ada. Lafzul birri ala al'amal salih. Dan Allah duk lokacin da muka zo sallah mu goya wa kanmu, kana zuwa kan sallah ka tuna hadisi nan na Jibrilu. Al-ihsan an tafa'ala an tusalliya ka annaka tara. Kana shiga cikin sallah a kullum ka kawo wa kanka, mu kada mu yi bidiya ba da ka ce to yaya kowa ya halarto da niyya, to ƙarshen ta ya ce to me zan karanta? A waye gari kuma maimakon ka koyar da mutane ka fitar da su wata bidiya. Yadda aka bashi haka kaza a bashi nufi kowa ya san shi, ka zama kana ganin Allah ko tamkar ga Allah kana ganin sa, kana masa sujada, kana da kudurin wanda ya sujada ya yi sujada ne akan duga-dugan Allah, ala aqdamin rabb. Lokacin mutum yafi koyaushe kusanci da Allah. In wannan abun bai yi ba, kai a tunaninka da yadda za ka siffata su siffofin Allah sannan ba zai taɓa yiwa ba, to ka ɗauka kawai yana kallon ka. Yi ruku'inka mai kyau yana kallo, yi sujadanka mai kyau yana kallo. Kada ka dinga bin kuna rididi da liman, sai liman yayi. Sunan mamu itimami fa mai kwaikwaya, wanda ya ruku'i tare da liman ya kwaikwayi liman, bai ma san yadda liman yi ba. Wanda ya sujada tare da liman ya ga yadda ma liman din yayi, bai gani ba. Alal amal salih aw huwa me yake da suna, ana fassara mana birru, albirru ala menene, subhanallah, yutlaqu lafzul birri ala al-amal salih aw huwa jima'u wa thawabuhu, aw ko kuma matattaran ayyuka na gari shine, aw a ce wa jima'uhu, mahaɗa, matattara, magaman alheri gabaki ɗaya shine birru. Wa thawabuhu, haka ladansa. Wa fi sahihi yaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam: alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr. Jama'a, ku dinga gaskiya, gaskiya na shiryatar da mutum har ya kai baro ya hau wannan kujera ta birru. Don in kana gaskiya za ka aikin kana gyaruwa.
Aikin kana gyaruwa, aikin kana gyaruwa. Mun yi wani karatu ɗazu da mata. Wannan ne irin wannan mutum in ya zo ituba daga kowane zunubi, ka ɗaukar wa kanka in ka taɓa yi ka jaddada, ka ce ainihin ka ɗan yau daga yau ka daina ƙarya a duniya. Ka yi wa Allah alƙawali ba za ka ƙara ƙarya ba ko ta wasa. To daga nan ka yi muraƙaba kanka da kanka, wani ba zai iya ma muraƙaba wannan ba ko ta wasa. Kai ko ka ce wa yaro ishiru in baka wani abu mai daɗi. To in yi shiru wajibi ne ka samu masa abu mai daɗi. Mai daɗi ko kuma kana da shi dama mai daɗi. Amma idan baka bashi mai daɗi ba ya shiru ya manta ka manta, kana daga cikin kazzab ko kazzabuna. To saboda kana duk abin da za ka yi kai gaskiya. Ko da kana ai a zamanin nan idan za ka yi gaskiya ba za ka ci riba ba. Ƙarya ne. Mai gaskiya shi fi mai isa wani lokaci kaga ana yaban an ne saboda gaskiyarsa. An ne shahidal alam wa shahida ala nafsihi annahu kafir. Amma kaga ana yaban shi. Sai kaga ana yabon bature. Suna da alkawari, suna da gaskiya. Ka duba fa, sannan kuma ka ce ba sa ci riba. Ko cutar ka za su yi sai sun daɗe suna zama tare da kafin su cuce ka. Ilal birri. Wa innal birra shi wannan ainihin ila sidiki ya hadi ilal birri. Birru kuwa in har mutum ya samu martaba ta birru ya hadi ilal janna. Hanya ce ta zuwa aljanna. Wala yazalu rajulu, mutum ba zai gushe ba ko mace ba za ta gushe ba, don da namiji da mace nan duk ɗaya ne. Ta ga mace mu'amalarta da mijinta ba za ta gushe ba in dai tana gaskiya tare da shi, tana yin komai yadda Allah ya faɗi, ta in ta masa laifi ta fito ta faɗi, idan an yi kaza ta fito ta faɗi, ba sai an zauna ana ce ke kika yi kaza, to waye zai aikata kaza ba ke ba. Shi a gaskiyar magana ne na aikata. Ka duba fa Siddiqu o Siddiqa bintu Siddiqu. Wa iyyakum wal kadhib, ina gargaɗin ku ƙarya, ku daina ƙarya, ku daina ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Gaskiya ƙarya tana juyar da mutum zuwa ga lalacewa. A kullum mutum ya yi ƙarya sai a wani abu nasa ya kwance, alherinsa ya kwance, har ya koma tsirara. Wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wannan lalacewa ina shiryatar da mutane zuwa wuta. Ma'ana kaga ayyukan 'yan wuta. Kallo bai wa shi wahala, yana gada zai daina kallo kila halaka zai. Wala yazalu ar-rajul kadhalika al-mar'a yakdhib wa taharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. To wannan kenan. Da haka nan shine can aka ce ina jin ban ma fassara ba, yukhbiru ta'ala ibadahul mu'minina ar-ragibina fi birrihi. Masu kwaɗayin su zamo masu kyautatawa, masu birru ta'ala wa ifdalihi, oh afwan, ar-ragibina fi, suna kwaɗayin su samu martaba ta birru kenan ta'ala wa ifdalihi, suna neman kyautar Allah ta aljanna, bi an yunjiyahum minan nar, ya tseratar da su daga wuta, wa yudkhilahum aljannata bi annahum lan yadhfiru bi matalubihim, ba fasa su samu abun da suke neman shi ba, min birri rabbihim, na kyautar ubangijinsu aljanna, hatta yunfiqu min atyabi amwalihim, sai sun bayar da daga mafi tsarkin dukiyoyinsu, wa anfasiha indahum, mafi darajar aurensu, wa ahabbiha ilaihim. Sai dai wannan duka Hausa ne, ko an barka da larabcin akai ka san zaka bayar da abun da ya fi ne. Thumma akhbarahum, daga nan ya ba su labari, mutma'innan lahum, ya nutsu da su wa'annan ala infaqihim, ya gamsu da ciyarwarsu, afdalu am ciyarwansu afdala amwalihim, bi anna ma yunfiqunahu, cewar abubuwan fa da suke bayar da shi ɗin nan Min qalilin aw kathirin, kaɗan ɗinsa da mai yawansa, nafisin aw khasisin, mai daraja ko marar daraja ne, huwa bihi ali. Ai kuwa da zarar ya san abin da kai, wa sayujazihim bihi, za a ba su sakayyan irinsa. Wa bi hadha, da wannan ne habbaba ilaihimul infaqa, a ainihin ya soyar da sahabbai ciyarwa. Kaga mutum bayarwa yake, bayarwa yake, har kaga wani abun ban mamaki ma a kyautarsa. In zai roƙe ce, ya Allah ka bani da yawa, ka san kaɗan bai dace da ni ba, ina da jama'a, ina son in yi alheri. Idan ya zo yana ba mutane, kun ga ku karɓa kawai, ni Allah da yawa yake bani, da yawa yake bani, karɓi. Kaga mutum ya ce in ka je ka samo bako na saukar da shi na bashi abinci ya ci ya ƙoshi, za a yanta ka daga yau. Ka zarbaɗa ya zarbaɗa ya tafi Abuja Junction, bai samu bai wuce Mando, ya wuce Kawo, ko zai ga wani bako ya ɗauko shi ya zo ya kwana a gidansa, ya bashi masauki, kai kuma daga yau ka zama ɗa. Wa zai yi wannan ba irin sabon annabi ba? To yanzu abin da yasa kuka yi shiru dai, ko auna rayuwanmu da rayuwar sahabbai, yaya nisa tsakaninmu da su? Ka auna rayuwarmu a yau, ko in ka yi adalci ka yi wa kanka, ce ka auna rayuwarka tsakaninka da sahabban nan, rayuwarka tsakaninka da sahabban nan. Kuma fa abun da suke neman nan shi kake nema haikan a zuciya, magana amma aikace fala. Waraggabahum, ya kwadaitar da su, wanda shi kwadaitar da su fihi. Wannan janyo faja'a Abu Talha radiyallahu anhu yaqulu ya Rasulallah, inna Allah ta'ala yaqul, Allah na ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aka ce na'am. Wa inna min ahabbi amwali, shi ya gama kididdiga. Wai kuwa tukuna wata tambaya ta nishadi. Sai ku tashi mai bacci, mai kama da mai bacci. Ya shiga kawai da kai. To gaske ma yanzu ya wuce kogi, ka dole ka tashi. Na san kanka na zaune irin zaman mutane. Me yake da suna yanzu yayin da muke karatu nan akwai wanda ya tuno abin da ya fi so zai bayar da shi. Ba fa nan masallacin ba, kakkace kaza. A'a, duk ma inda zaka bayar. Tafi ka nemi inda ka nitsu, kayo tunani kuwa. Mana ka shiga cikin zuciyarka, ka karaɗo, ka dawo, ka kewayo, ka zo ka tsaya. Ni kuwa cikin dukiyata ba ga abin da na fi so, ko da baka ba da shi ba. Gidan da kake zaune a cikinsa ko sabon gidan da kake ginawa, mu biyo ta attajirai. Ka dawo cikin talakawa. Akwai wanda ke da awaki, akwai mai tumaki, akwai mai shanu, akwai mai amfanin gona, akwai wane ne. Ka je ka dawo, a yanzu abin da na mallake da shi na fi son kaza. Yanzu a kenan a wannan karatun in ina son abun nan sai dai ba da wani abu. Auna karatun kawai a kanka sai in gani kamar maka kokarta. Eh? Domin wannan maganar da za ka ce ka ba wani, ni kuwa da yi kaza, wani sai ya ce maka mahaukaci ne kai. In ba sa abu farkon wanda za ku fara rikici da su da kai da iyalanka. Da ce, to yanzu gidan da na fi so dai a cikin a na wannan ɗan gidan da muke zaune a ciki. Ya ce to me kake nufi? Kana nufin za ka ba da shi? Ga yaya, ga wane ne, ga wane ne. Da can kai ne abin nan ka samar da gidan ko Allah ya baka? Yadda Allah ya baka zai ba ‘ya'yanka kila nunki. Min ahabbi amwali, subhanallah. Ilayya Bayraha. Bayraha a suna ce hadika, wata makekiyar gona ce mai lambu mai ruwan daɗi.
Wanda ya kai annabi ma wani lokaci yakan je ya shiga gonan ya sha ruwa saboda daɗin ruwan gona. Wannan gona ka zama shaida ga tanan a hannunka fi sabilillah. Faja'alha haythu araka Allah. Ka sanya ta inda Allah ya nuna ma. Akwai mai ba da dukiyarsa ce a yi kaza da shi, wani ba da dukiya ce a yi kaza da shi. Ita a wannan gata nan na bayar da ita domin Allah, ka sanya ta inda ka ga ya dace. Ya Rasulallah. Annabi ya kalli irin wannan dukiya. Malam gona, in ka je wata gona ka je ka dawo, ko yawo ku dinga dan zuwa ka ga irin wasu maka makan gonakai da ake da su. Amfanin gona ga shi nan iya kallon ka, duk da dai ba mu fai noman da yawa ba. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallam malun rabihun aw ra'ihun ra'ijun kai. Wannan dukiya ce mai haɓaka. Wannan dukiya ce ribhu ra'ijun raja, dukiya ce karɓaɓɓiya a wurin Allah. Wannan karɓaɓɓen dukiya ne. To yanzu tun da an danka wa annabi, saboda haka nan sai ya zo ya sake danka masa aiki da ita. Ij'alha fi aqrabaika, nan nake so ka sata. Nan ne inda Allah ya min kasa, ba shi ya zaɓa ba, barin raba wa dangina. A'a, sai da ta je hannun annabi. Sannan ce to yanzu ka tattaro danginka, family ɗinka gaba ke ɗayansu, da masu gado da marasa gado, shaƙiƙai li abbai li ummai, kawunnai, babbannai, tun da gonan na da yawa. Yanzu sai ka ga mutum ya yanka gona ya cire fulot ya fi 100. Ko? Yanzu kamar misalin a ce maka filin nan na mari, ba mugun abu muka faɗi ba, na marigayi cancanci mutum na mutum ɗaya ne. Tun daga da bakin asibiti nan zuwa kwata, tun da kan iyakan kinkino gangaren nan da ta haɓaka ta yi ƙasa sai da ta kusa kwalta, amma ba ta ƙarasa kwalta ba, ta da 'yan tukwane. A ce irin wannan gonan ka bayar da ita kyauta a yi musulunci. Gata ya Rasulallah, ishe da kyau. Amma yanzu wannan abun da za a yi, ka tattaro danginka ka raba musu fulota. Ka yanka. Wani gana shi, wance gana ta, wannan gana shi, wannan gana shi, shi na ainihin malon rabi'u. In sadaka za ka yi ta neman aljanna, sadaka za ka yi ta sadauku. In alheri ne za ka yi, sadaka ce ya ce da ta aka mai da ita taimakon yan uwa. Wannan nuna maka annabi ba ruwan shi da dukiya. Wace sa ta inda ya ce to na mallake ta, bari ne in koma ciki. A'a, barin ta aka yi, shanun da ke ciki da raƙuman da ke ciki da dawakin da ke ciki, amfanin gonan da ke ciki, lambun da ke ciki, wane ne gashi nan raba yan danginka. In kaka ta yi sai da in an fidda amfanin an raba. An yi riga an rubuta su, an musu ƙa'ida, su dangi kaza ne, kowa gana shi, wannan gana shi. Ka zo ka ɗebi amfanin gonan ka haɗa ka dinga raba musu, ka dinga raba musu. Ya za a yi sahabbai ba za su so junansu ba? Sai ka ga attajiri uwansa na cikin bala'i, na cikin bala'i, ko ƙaninsa na cikin bala'i, ko ƙanwarsa can, ko yassa in ka ganta tana kukuwa. Malam ya ce ai ƙanwar Alhaji wani ne, ko ya Alhaji wani ne, ga tana tana bara. Sannan bai yi ba, bai yi ba. Saboda kana rabata yan uwanka na kusa. Saboda tunanin da annabi kenan akan wannan gona, kila da wata ce ko ana da wani bukatan ba haka zai ba. Sawa'un abatta haka ko a yanka ta fulotai. Faja'alha fi aqrabaihi, ya sanya wannan dukiyar din auren yan uwansa. Sai an gama. Akwai Hassan ibn Thabit cikin danginsa, wannan mai kare annabi, wa Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhum ajma'in. Dukkan yanzu kaga su yanzu ba su da magana, su tafi neman abincin su an tare musu. Yanzu kawai hidima wa Allah ne, suna zaman kota kwana. Wancan wa zai zagi annabi in yi ji take ba zai zo ya ce annabi an zage ka. A'a, sai dai ka ji baitoci suna fita kamar bama bamai, sai dai ka ji rocket rocket ɗinsa daga cikin masallaci ke yi.
Na ana cewa bai fai yaƙi sosai ba, ya bai cikin mayaka, amma fa bakin nan nasa yana daidai da rocket. Duk mutumin da ya harbe shi da abun nan guda ɗaya, malam, za ga rayuwarsa gaba ɗaya ta koma abun tausayi. Allah sai ya kaskanta shi, duk wanda iya jefe shi da waƙansa, duk gaskiya yake faɗi. Allah ba shi abun nan. To kaga to wancan kuma sarkin Qur'ani, Ubayyu ibn Ka'ab mai Qur'anin nan. Kaga yanzu maganan wani abu da ya shafi rayuwar abinci ko abin sha ko menene ya kau daga gare shi. Su ko dama mutum ya samu abin da zai ci shi kenan. Kaga dole addinin su ya zama daban. Wannan maganar da muka yi, an taɓa samun cewar an daina cin sadaka. Ce yanzu ma malam ya zama mu koma haka, wallahi mu koma Qur'ani. Mu koma sunnan manzon Allah. Qur'ani ba karanta shi kawai ba, mu koma Qur'ani. To sauka nawa za mu dinga yi? Ba sauka ne ba magana. Muna yin sauka, amma na sauka daban. Ya za mu yi mai gaskiya irin ta Alƙur'ani? Ya za a yi mu ƙi ƙarya irin yadda Alƙur'ani ya hana ƙarya? Ya za a yi mu daina cin amana? Ya za a mu daina khiyana? Ya za a yi mu daina giba? Ya za a yi, ya za a yi? In mun yi haka, wannan alheri zai faɗo. To dai ga wannan da yadda aka yi da dukiyan dai. Gona ce mai kima. Akwai abin nan dai abun da za mu bari a ciki kawai. Ka taɓa duba ko littattafanka, littafin da ka fi so za ka bayar da shi? Ba za ka ce, a to an littafi kaza, aljanna kake nema. Kila littafin kake da shi, shi kenan kayan ka kaf ka mai da shi littattafai. Don su ne suke maka daɗi a duniya. Saboda kana akwai nahawu. Lamma nazalat hadhihi al-aya, lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Badara al-ashab. Ana saukar da ayan maza maza sahabbai ridwanullahi alaihi. Hadha farqun bainana wa bainahum. Allah ya san gaibi. Allah ya san gaibi. In ban da wala gajeje kai, ba na jin wani a masallacin nan kila ya yi tunani ni Allah ya bani iko akan haka. Ko da ka yi tunanin kakka faɗi, ka bar shi a zuciyarka. Wannan ba za a ce faɗi mai kai tunani ba, a'a, bar shi a zuciyarka. Tunda Allah ya sani, Allah ne mai biyan wannan. In za ka buga misali ne don a me yake da suna a gani a kama, to wannan shi kuma daban. Wannan shi kuma daban. Haka sahabbai suka dinga rige-rige alai bit tasadduqi, da yin sadaka, bi ahabbi amwalihim ilaiha. Fa'ataka Umaru radiyallahu anhu jariyatan lahu min ahabbil jiwari ilaihi. Maganan yadda aka faɗi haka take. Da wannan ne za mu je kai anye kuwa muna da imani da Allah. Ko muna da imani da Allah, to akwai jahilci tare da mu, ba mu san Allah ba. Ba mu san Allah ba. Don kusan mu'uzamin sahabban kowa sai da ya duba na wa'annan ne ya bayyana. To ni ko me zan yi, me yafi soyuwa a gare ni? Ya ɗauka ba da shi. Tun daga Umar baiwa ce, ita wannan baiwa tana daga cikin abun da ifi soyuwa a wurinsa kaf abun da ya mallaka. Sai ce to ya ‘yanta ta. Wa taqa waladahu ko maulahu Nafi'a. Ɗansa Abdullahi ya ‘yanta baransa Nafi'u, wanda zaka ji an ce an Nafi'u an Abdullahi Ibn Umar. To ainihin shi Nafi'u ya ran na yanta shi ce to yanzu dai ba wanda na fi so, ba wanda ya fi min da'a, kyautata min, yi min biyayya irin wannan bawa nawa, na yanta ka yanzu. Wa tasaddaqa Zaid ibn Harisa, Zaid dan Harisa maulan annabi. Shi ma ka duba dai yadda in an tashi ana magana da yan gida ne ya kamata a ga wannan ya yunkuri, wannan ya yunkuri, wannan ya yunkuro da abu da ke da shi. Ba za a zauna ce ana ba da sadaka ba, mai karatun ya yi shiru. Zai fara ko da ba annabi ne ya fara abin nan ba, ai ba mu kwatanta kanmu da annabi. Shi na shi gaba ɗaya ma mai ya riƙe duk kayan shi dama tafiya yi, ba ma wani abu da ya rage. Mutumin da ya mutu ana bin sa bashi. Haza izza. Ba bashin ainihin in ya samu ya biya baya ga jingina. Sarkinsa na jingina akan wasu muduna. Ya kaga shi ba a maganansa.
Shi ma ya yanta farasan lahu, wani dokinsa. Kaga yana yaƙi ne. Kaga nan littafi zai shigo ciki. Kowace a mutum ya shirya wata makaranta tashi ce, yana neman kuɗi da ita, ce yanzu ya fasa neman kuɗi da ita, ga ta nan a mayar da ita ta Allah. Duk abin da aka samu a ciki a zuba shi aikin Allah. Farasihi lahu. Kanat ahabba ma yamliku. Shine yafi soyuwa, godiyar ita ce tafi soyuwa abin da ya mallaka. Wa tasaddaqa Abu Talha bi bustanihi, gonan shi wancan Bairaha. Fadalla ala hadha fiqhu sahaba. Fiqhu sahaba. Wai yanzu su ake wa naƙari. Sahabban ma ba wasu ba, naƙari ake masu. Wa madas tijabatihim, da tsananin amsawansu kiran Allah, lima huwa khairun inda Allah wa azamu ajra, radiyallahu anhu wa ardahu. Wala harramana hubbahu. Allah kakka hana mana son su wa jiwarahu, da neman makotakansu. Ya ko wanda suke zagin sahabban, har sahabban ba wasu ba. To ina muke? An je ƙarshe a asali, an je ƙarshe a nahawu. Abin da ya rage yanzu fa'idodi. Hidayatul aya, shiryatarwan wannan aya mai albarka alkarima. Na ɗaya, albirru ko albarru, wa huwa fi'lul khairi yahdi ila aljanna, shi albirru. Na biyu, lan yabluga al'abdu birrallahi, mubawa ba zai kai samun alherin Allah ba, aljanna Allah ba, wa ma indahu, abun da ke wurin Allah, min na'imil akhirati, hatta yunfiqa min ahabbi amwalihi ilayhi. Allah ka ba mu iko. Kada wannan aya ta zo ta wuce. Mu karanta mu ji ta wuce kamar yadda muke karantawa tana wucewa. Na uku, la yudhi'ul ma'ruf 'inda Allah ta'ala. Alheri bai lalacewa a wurin Allah. In dai ka yi abu saboda Allah, to za ka samu sakamakonsa. Ya baka wajen rabbika. Kalla wannan alherin au kasura qalama urida bihi ainihin wajen Allah, har dai an nufi yadda Allah da shi, to wannan abu ba zai tozarta ba. To haka za mu haƙura. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.